Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda kotun jihar Kano Dabo ta dai fara yanke hukunci akan wa'innan matasa guda uku, wato Umar da Wawo da Caɓi, waɗanda suka kashe Malama Maimuna matan Malam Haruna Bashir da kuma 'ya'yansa guda shida, wato waɗanda suka kashe rai bakwai har da uwar tasu a cikin gida a nan unguwar Ciranci da ke Ɗorayi a jihar Kano Dabo. Da dai za ku ji tuni da kotu ta fara yanke hukunci tare da baiwa kamfanin MTN umarni akan cewa ta ba da umarni a bawa 'yan sanda damar su bincike layukan wa'innan makasa mutum uku waɗanda ake zargi domin ƙara samun wasu bayanan sirri. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan yadda abubuwan ke wakana da kuma irin yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano Dabo ta bayyana kan cewa alhamdulillah tana ci gaba da samun nasarori da kuma ƙara binciko wasu bayanai wanda zai ba al'umma mamaki. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin da wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, rundunar 'yan sandan jihar Kano Dabo sun bayyana akan cewa suna ci gaba ne da ƙara gudanar da wasu bincike tare kuma da kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano game da arewacin Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya akan cewa su kwantar da hankulansu, domin tabbas wannan al'amari al'amari ne wanda ya susa zugata dokar su ga an yi jinkirin ba gurfanar da su a gaban kotu domin yanke musu hukunci ba. Akwai wasu tarin bayanan sirri wanda ake ci gaba da ƙara tatsa daga hannun waɗannan makisa, saboda tabbas waɗannan kashe-kashe da suke yi dole ne bai kamata ce za a iya yanke hukunci kai tsaye ba, kamata a yi bincike domin tabbas akwai waɗanda suke da hannu dumu-dumu a ciki, domin babu yadda za a ce mutum shi kaɗai ya kashe danginsa har mutum 10, wato har sau uku. Na farko ya Umar, ɗan kimanin shekaru 23 zuwa 25, da farko ana tuhumarsa da kashe ƙanwarsa, inda ma wata majiyar suka ce sai da ya mata fyaɗe, wasu kuma suka bayyana kan cewa kawai ya ƙwaƙule mata ido ya cire mata harshe sannan ya kashe ta a nan bayan layi. Sannan kuma kazalika na biyu ya kashe ƙanwar uwarsa, wato ƙanwar mahaifiyarsa, inda ya kashe ta tare da kishiyarta da kuma 'ya'yansu mutum biyu bayan da ya sassara su suka banka wa gidan wuta a nan unguwar Tudun Yola, wanda da faruwar hakan ko watanni 4 ba ƙara yi ba, kwatsam sai ya ƙara kashe wato Maimuna matan Malam Bashir Haruna, inda ya kashe ta tare kuma da 'ya'yanta mutum shida, wacce ita Maimunan tana zaman ƙanwa ce ga ubansa, wato ƙanwar mahaifinsa ne ya mata wannan mummunar aika-aika, ya kashe ta tare da kashe 'ya'yanta da kuma jefa wasu a rijiya. Wanda kuma babban abin takaicin, bayan da ya tabbatar sun aikata hakan, ya sauri ya je gida ya je wanka ya dawo har zuwa gurin jana'izar. Wani abin da yake ƙara ba al'umma mamaki da kuma takaici da haushi shine irin yadda ya zo da shi aka yi musu sallah, har ma ya taimaka gurin ɗaukar gawa, ya taɓa makara aka raka su zuwa makwancinsu na ƙarshe, alhalin kuma cewa ya san shi ne ya yi wannan abin dumu-dumu. To har duk da har yanzu dai babu wasu bayanai a hukumance akan irin zarge-zargen da al'umma ke yi, inda wasu ke tunanin cewa anya kuwa Umar baya cikin ƙungiyar asiri, inda kuma suke bayyana kan cewa lamari ne na kuɗin, lamari ne na gado. Wato wannan ta'asan kashe-kashen da Umar din yake yi lamari ne na gado, wanda akwai wani gado kuma gado ma ba wani kuɗi ba ne. Sai dai kuma a halin da ake ciki da yanzu dai, babban kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Usman Na Abba ta baiwa kamfanin sadarwa na kamfanin MTN umarnin bai hukumar 'yan sanda damar bincikar layukan mutanen nan guda uku da ake zargi, wato da ake tuhuma da laifin kashe matar nan ta Ciranci da kuma 'ya'yanta mutum shida. Wanda tabbas dai al'umma da dama sun fara jin daɗi akan cewa tabbas wannan ba ƙaramin dabara ba ne da rundunar 'yan sandan jihar Kano suka yi, wanda hakan ke nuni da cewa tabbas rundunar 'yan sandan jihar Kano tabbas fa suna aiki tukuru, kuma kazalika suna gudanar da ayyukansu kamar yadda ya dace. Domin dai da ce ba sa son su yi aikin tukuru, ba za ma su bincike layuka ba. To amma saboda so ake a bincike layukan, saboda kun san shi layi ai ba zai karya ba, wato layin hanyar sadarwa, duk waɗanda suka yi tattaunawa suke waya da su duka za a dinga tattaunawoyin, ana sauraron hirarraki da wasu bayanai na irin waya da suka yi, wato wa'innan mutane ukun, wanda kun ga a nan ba ƙaramin wani information za a ƙara samu ba, domin tabbas mutum zai iya ƙin faɗan abin da ya yi a waya, Amma kuma idan aka yi, tunda kamfanin sadarwa suna rikodin da yadda mutum yake waya, ana rikodin wayarsa. Kun ga kenan idan an tashi kama bayanai, to fa tabbas za a ƙara samun wasu gagarumin information, wanda dai har yanzu dai rundunar 'yan sanda bata fito ta bayyana asalin takamaimai laifukan da wayannan mutane suka yi wa su Umar suka hallaka su zuwa barzahu ba. Sakamakon har yanzu dai rundunar 'yan sandan mun iya Giro 24 TV sun iya bakin ƙoƙarin su domin ganin rundunar 'yan sandan jihar Kano sun ba su damar ganin sun kutsa zuwa cikin Bompai domin yin hira da waɗannan mutane uku, wato Wawo da Caɓe da kuma wato Umar, wanda shine dai Gwaska, kuma kazalika shine jagoran wannan mummunar aika-aika. Rundunar 'yan sanda sun buƙaci da mu ƙara haƙuri akan cewa suna nan ne suna tattara wasu bayanai na sirri. Akwai wasu bayanai da suka samu, kuma sai dai ba sa son su fitar da bayanan a halin yanzu saboda dalilai na tsaro. Amma kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Haruna Abdullahi Kiyawa, kamar da yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana akan cewa alhamdulillahi, ana ci gaba da ƙara samun nasarori a binciken da rundunar 'yan sanda suke yi wa su Umar, waɗanda ake zargi ko kuma mu ce waɗanda ake tuhuma da kisan mata da kuma 'ya'yanta shida a nan Ciranci Ɗorayi da ke nan a jihar Kanon Dabo da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. To sai dai al'umma da dama kuma suna ci gaba ne da ƙara kiran gwamnatin Najeriya akan cewa kamata a gaggawa yanke wasu Umar hukunci, domin irin wannan ɗanyen aika-aikan da su Umar suka yi bai kamata a tsaya a ja ƙafa kamar yadda ake ja na sauran a baya ba, inda kuma suke ganin laifin gwamnati da kuma kotu akan cewa menene dalilin da ya sa duk mutumin da aka kama shi kuma ya amsa laifinsa akan cewa tabbas ya aikata kisa, me yasa ba a zantar masa da hukunci? Me yasa idan kotu a wani ɓangaren idan kotu ta tabbatar da hukunci, me yasa gwamna baya sanya hannu gurin zartar da wannan hukuncin? Inda suke ganin cewa kamar rashin ɗaukan wa'innan matakan na kashe su ne yasa al'umma da dama ba sa jin tsoron kashe mutane, domin sun san cewa ko sun kashe, ba kashe su za a yi ba, sai dai a ɗibe su a kai su gidan kaso, wato gidan yari, a ci gaba da ciyar da su da abincin gwamnati, wato da abincin al'umma. Inda wasu ke ganin cewa kwata-kwata babu amfanin ci gaba da zuwa a dinga zuwa ana ajiye su, domin wannan ba shi ba ne na su Umar ba shi ba ne farau, musamman ma a jihar Kano Daban an sha kisa da dama daban-daban, kisa masu muni, wanda daga ƙarshe ko an kai kotu sai dai ga idan mutane suka fusata a lokacin, wanda kuma daga ƙarshe sai ga mutane ma sun kai matsayin da ko bibiyan labarin ma ba sa yi, balantana ma san halin da ake ciki, wanda daga ƙarshe sai ka samu an mantar da maganar, mutane su ma sun mantar da maganar, sai dai kawai waɗanda abun ya shafa su kawai abin zai dinga musu ƙuna yana cin su a rai. To yanzu dai an zuba ido, inda wasu ke ganin cewa haka zalika wannan aikakan da su Umar suka aikata ma Malam Bashir Haruna, inda wasu ke ganin cewa shi ma fa zai iya tafiya a banza, domin an sha yin hakan. Ga wadda kwanakin baya a nan Unguwa Uku ta kashe tsohon saurayinta, wato Cucu, inda ta kashe Nafi'u. Akwai kisa-kisa da dama, akwai wanda ma wani ya kashe mai gidansa, akwai wanda wani ya kashe mahaifinsa, akwai kashe-kashe da dama da aka taɓa yi, wanda kuma har yanzu dai ba fito ko da mutum ɗaya ne an fito an tabbatar da duniya akan cewa gashi an tabbatar da hukuncin kisa a kan shi kuma a kashe shin inda al'umma za su gani ba. Wanda al'umma da dama suke ganin cewa tabbas matuƙar idan aka ci gaba da tafiya a haka fa, to fa tabbas ita karan kanta dokar ba ta ɗaukan dokan da ya dace. Kuma kazalika su karan kansu hukumomi waɗanda suke da alhakin yanke hukuncin ba sa iya yanke hukunci, waɗanda su ma matuƙar idan ba sa iya yanke hukuncin, to fa tabbas hakan yana ƙara zama barazana ne ga tsaron al'umma, domin gani suke fa ta ya za mutumin da ya kashe ba za a kashe shi ba. Sannan kuma idan al'ummar gari sun kama a ce kada su kashe, wanda hakan ne yasa matasa suke ganin cewa babu wani amfanin ma idan an kama mai laifi a ce za a garzaya da shi zuwa ga hukuma, domin ko an garzaya da shi sai dai kawai a ci gaba da bincike, da ƙarshe kuma a za a sashantar da maganar. Yanzu dai wannan magana na su Umar, inda gwamna da sarki da ɗaukacin al'umma da masu ruwa da tsaki na jihar Kano Dabo suka tattar da Allah wadai tare kuma da tabbatar da cewa da alƙawarin cewa za a yanke hukunci. To sai dai mutane kuma suna ganin cewa lokacin da kes ɗin Hanifa, malamin ta Malam Abubakar ya kashe ɗalibarsa wato Hanifa a nan jihar Kano Dabo, wanda ma a wannan lokaci hatta shugaban ƙasa da matar shugaban ƙasa Aisha Buhari duk sun yi magana. Sannan Ganduje ya fito ya bayyana a bainar jama'a kan cewa ana yanke musu hukunci zai sa hannu, amma sai gashi nan har aka yanke, kotu ta yanke hukuncin kisa, Ganduje bai sa hannu ba har ya sauka, wanda kuma har kawo yanzu sama da shekara 4 kenan, wato wanda ya kashe Hanifa yana nan a gidan yari ana ci gaba da ciyar da shi da tuwon gwamnati.
Wanda ita ma kisan Hanifa ya gigita al'umma, sai da ya tada har zuwa kafafen sada zumunta, irin yadda mutane ganin suke aiko sati ɗaya ma ba za a yi ba za a yanke hukunci. Sai kuma gashi nan har kawo yanzu an gaza taɓuka komai, an gaza zantar da hukunci akan wato wanda ya aikatar da ɗanyen aika-aika irin na Hanifa. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa ba tabbas dole fa sai kotu da mahukunta su ma sun tsaya tsayin daka domin ci gaba da kare irin waɗannan tashin-tashinan hankula.